Rabiul Awwal, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina na da shekara 1444, wanda ya dace da 15 ga watan 10, miladiya 2022. Ci gaba da karatun littafin mu Sharhul Kaba'ir, wanda a Sheikh Muhammad Salihu Al-Usaimin rahimahullahu ta'ala yawa littafin Alkaba'ir na Imam Zahabi sharhi rahimahullahu ta'ala. In ba a manta ba, za mu tashi a shafi na 73, haka ne ko? Ko 72, shafi na 72, inda ya ce a shar'ul kamis, haka ne? Malam yana gaya mana sharuɗa da har sai sun cika sannan aikin haji ke wajaba a kan mutum. Sharuɗan da sai sun cika aikin haji yake wajaba a kan mutum. Mun karanta sharuɗa guda huɗu daga ciki, yau za mu tashi a sharaɗi na biyar, da fatan Allah mana muwafaƙa. Allah ya ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da kuma aiki da daidai. Mala ya ce a sharɗul kamis, sharaɗi na biyar, al-istita'a, samun dama, samun iko. Sai mutum na da dama, sai mutum na da iko. Waƙar zakara Allahu ta'ala fi ƙaulihi, haƙiƙa Allah maɗaukin sarki ya ambaci maganan dama ko iko a cikin faɗinsa maɗaukakin sarki, inda ya ce walillahi alan nasi hijjul baiti, lalle Allah ya wajabta aikin hajji akan mutane, man istata ilaihi sabila, ga wanda ya sami ikon zuwa. Wa nassallahu azza wa jalla ala istida'ati fil hajji, Allah maɗaukin sarki ya nassanta samun iko ko dama akan aikin hajji. Ma anna hadha shar fi jami'il wajibat, tare da cewa wannan sharɗi na samun dama ko iko yana cikin dukkan wajibabbu, dukkan wata ibada da Allah ya ce wajiba ce aka wajabta ta, to samun dama ko iko yana da alaƙa da wannan ibada. Li'anna al-hajja galiban yakunu fihi mushaqqa, saboda aikin hajji galibi yana kasancewa a cikinsa akwai wahala. Ana samun wahala saboda yanayi, musamman halin da ake ciki a yau. Yau idan kana so ka je aikin hajji, akalla sai ka ajiye miliyan 3, ko tun kujera babba ya kai miliyan 2 da wani abu. To kaga akalla sai ka ajiye miliyan 3. Wannan ya shafa wanda aka ɗan iyalanka da sauran abubuwa. To kaga miliyan 3 kuma samun sa yanzu ai wahala ne. To kaga sannan kuma da waɗansu abubuwa na rayuwa da suka faru, saɓanin da da ana iya zuwa da mota da ƙafa da sauransu, duk da yanzu akwai masu zuwa ɗin a haka, amma saɓanin da daga Najeriya kana iya tashi ka je aikin hajji, ka kwana a wannan ƙasa, daga wannan ƙasa zuwa wannan ƙasa, daga wannan ƙasa zuwa wannan ƙasa, kana kwana kana ainihin tashi, shehe kai kamar shekara 5 ko shekara 7 sannan ka samu daman zuwa ka yi aikin hajji. To da haka ake, yanzu baka da wannan daman, kana tsallaka a Kwatano za a ce na passport, na kaza, na kaza, na kaza, yanzu baka da shi sai an gaba da kai. Kaga da ko duk babu wannan tambayoyin. Sannan ga 'yan ta'adda, baka san hannun suwa za ka faɗa ba. Allah sauwaƙe. To lalle akwai mushaqqa. Ya ce a algalib ya kunu fihi mushaqqa. Mala ya ce galibi ana samun wahala a cikinsa. La'anna aktharan nas kharijun Makka, saboda mafi yawan mutane sun fito ne daga wajen garin Makka. Wa ba'iduna an Makkata, kuma suna nesa da Makka ɗin. Fatalhaquhum al-mushaqqa, Don haka sai ka samu akwai wahala tattare da su wajen zuwa aikin hajji ɗin. La siyama fi zaman al'awwal, mala ya ce ba ma kaman zamani na farko, zamanin sahabbai. Lima kanan nasu yuhajjuna ala aqdamihim, wanda ya kasance mutane a lokacin suna aikin hajji ne akan kafafuwansu, aw ala ibilihim mushaqqa, ko kuma akan raƙumansu, wanda tare da haka ɗin akwai wahala. Falihaza nasallahu ta'ala ala istita'ati, don haka Allah maɗaukin sarki sai ya nassanta cewa sai mutum na da dama da iko. Ma annaha sharɗin fi jami'il wajibat, tare da cewa sharaɗin da ake magana wajibi ne a cikin dukkan ibada da yake wajibi. Wal istita'a nau'an, samun iko ɗin kuma nau'i biyu ne. An gane ko? Kamar yadda na yi bayani a baya cewa dole ne idan mutum zai yi ibada sai yana da dama. Abubuwa da dama shari'a ta ɗauke mutum in bai da daman yi. Shi yasa malamai suke cewa al-mushaqqatu tajlibu taysir. Malaman usul, tsanani yana jawo sauƙi. Duk lokacin da kaga an shiga wani tsanani da kaza da kaza ko a rayuwa ne, to ƙarshe za a samu sauƙi. Shine inna ma'al usri yusra wa inna ma'al usri yusra. Malamai suka ce yusra da yusra na farko da na biyu suna da bambanci, amma al'usur na farko da al'usur na biyu suka ce abu ɗaya ne, maimaitawa aka yi. Amma yusur na farko da yusur na biyu suka ce akwai bambanci. Abin da ake nuna maka shine idan ka shiga tsanani guda ɗaya, to Allah zai kawo maka mafita guda biyu. Ƙa'ida ne wannan a rayuwa. In ka shiga matsatsi guda ɗaya ka yi haƙuri, to Allah zai kawo maka mafita guda biyu. Zaka in ka ga mutum na ta wahala addini yana ta yana ta, to wannan ba addini yake ba. Shi addini idan mutum ya shiga wahala a cikinsa sai ka samu addinin ya kawo masa sauƙi. Na bayanin cewa kalli wannan bawan Allah cikin Sahihul Bukhari, zuwa ya sadu da matansa da rana da autan azumi. Annabi ya ce je ya azumi na wata 2 a jere. Ya nuna cewa to shi da azumin wata ɗaya ma ya kai shi wannan halin, ina kuma wata 2. Annabi ya ce ka je ka ciyar da mutane 60. Ya ce kaf, wannan ai shi yanzu ma abin da zai ci ne damuwansa. Annabi ya ce to samu waje ya jira. Ya jira a kawo sadakan dabino wanda dabinon ya kai a ciyar da mutanen. Sai annabi ya ce to ga wannan dabinon an kawo zakka ko sadaka, ka je ka ciyar da wa'annan mutane. Ya ce ya ma'aikin Allah, zan ciyar da wa'anda suka fi ni talauci ne ko? Annabi ya ce masa eh. Sai ce wa ya kai da talauci a garin Madinan nan? Sai annabi ya murmushi ya ce to ka je ka ciyar da iyalanka. Magana mutumin da aka yi maganar azumi na wata 2, dalili ya sa an sauke masa. Aka yi maganar ciyar da miskinai 60, dalili ya sa an sauke masa. Yanzu ba maganar biyan azumi, ba maganar kafara, ba maganar ciyarwa, an sauke masa. An gane ko? Saboda bai da dama, ba istita'a din bai da shi, bai da daman yayi. To haka idan ka bibiye addini, ma'ana ibada, ɗaya bayan ɗaya zaka samu haka suke tafiya. Duk abin da ya zama akwai wahala a ciki, to sai ka samu addini ya buɗe maka wani ƙofa mai sauƙi, don ba wahalan ake buƙata ba, sannan a baka lada. Istita'a bil mali faqat, mala ya ce istita'a din kashi biyu ne, nau'i biyu ne. Na farko istita'a bil mali faqat, samun dama ta hanyar mallakan dukiya na zuwa aikin haji, wannan shi kadai ana kiransa samun dama. Aw bil badal faqat, ko kuma da jiki, ga ka da lafiya, duk abin da ake buƙata na lafiya na zuwa aikin haji kana da shi. Aw bihi ma jami'an, ko kuma ya kasance kana da su gaba ɗaya. An gane ku? Kana da dukiyan, kana kuma da lafiya. Fahiyar salasata a ƙasa, ce to kuma wannan ya kasu kashi uku. Wannan ya kasu kashi uku. Ko ya kasance kana da dukiya ba ka da lafiya, Ko kana da lafiya baka da dukiya, ko kuma kana da dukiyan kuma kana da lafiya. To wannan ya kasu zuwa kashi uku. Iza kana indahu istita'a bil mal faqad, a istita'a bi malihi wa badanihi ko ma'a baqiyati shurudi. Yace idan ya kasance yana da dama ta hanyar yana da dukiya, sannan yana da lafiya tare da sauran sharuɗa, wajaba alaihi alhajji, to aikin hajji ya wajaba a kansa. Wala ishkal, wannan babu wani rikita-rikita, babu wani matsala a ciki, ma'ana babu wani abun batan kai a ciki, babu rikitarwa a cikin wannan, sanannen abu ne. Ga kuɗi, ga lafiya, ga duk abin da ake buƙata na sharaɗi da dama yana da shi, to aikin hajji ya zama dole a kansa. Idza kana indahu istita'a bi malihi duna badanihi, ya kasance kuma yana da dama da iko ta hanyar mallakan dukiya, amma sai dai bai da lafiya, ko yana da yanayin da ba zai iya aikin hajjin ba saboda matsalan jikinsa. Wa yabzalu bi malihi, to wannan zai yi amfani da dukiyansa, lakin ma yabzulu bi badanihi sakata anhu, sai dai ba zai iya yin aikin hajji da jikinsa ba. To yanzu aikin hajjin ya faɗi kenan a kansa, ma'ana wajabcin aikin hajjin ya faɗi a kansa kenan. An samu faɗuwan alwujubul badani, ga dukiyan ya mallaki wannan, amma sharaɗi na lafiya ya rasa wannan, da aka wajabcin lafiyan jiki ya faɗi a kansa tun bai da lafiya, amma ga kuɗin ya mallaka.
Malam, ko bai je ba, bai da Ko bai je ba.
Eh? A'a, ba haka aka ce fa. Ai ana kan faɗa ne ko? Ana magana mataki matakin ne. Malam zai zo ya tantance mana matsalolin ai. Amma yana so mu gane cewa ya ga mana sharaɗi guda biyu ne. Sharaɗi guda biyu ne, dukiya da jiki. A wancan kashi na farko kenan. Ya ce to ga dukiyan amma bai da lafiya. Kun ga a nan wajabcin lafiyan ya faɗi a kansa tun bai da ita. Yanzu ya rasa lafiya amma ga dukiyan, zai iya ba da dukiyan ya je aikin hajji, amma bai da lafiyan da zai iya zuwa ya aikin hajji. Aka ce to wannan ta faɗi a kansa, to me zai biyo baya? An gane ko? Ya ce li'annahu ma yastadi'u, dan shi ba zai iya ba. Wa wajaba alaihi bazalul mal, to yanzu ya zama dole a kansa ya ba da wannan dukiya nasa. Fa yuqimu man yuhijja anhu, sai ya samu wanda zai je ya tsaya a madadinsa ya masa aikin hajjin, wa ya tamir kuma ya masa umra. An gane ko? Tun shi ba zai iya yi ba. Wa idza kana ajizan bi malihi qadiran bi badanihi, idan kuma ya kasance yana da iko ya je ya aikin hajjin da ainihin jikinsa, a ma'ana da jikinsa bai da dukiya, ya kasance bai da dukiya da zai je aikin hajji, amma yana da dama, yana da iko saboda lafiyan da yake da shi zai iya aikin hajjin, amma bai da dukiyan da zai biya ya je aikin hajji. Yajibu alaihi, shi ma wannan aikin hajjin ya wajaba a kansa. Qadirun bi badanihi, yana da iko yi aikin hajjin da jikinsa. Qaribun aw ba'idun, shin nesa ne inda za a je aikin hajjin ko kusa ne? Insanin shaja'un, mutum ne wanda yake jarumi, ƙauyun mai ƙarfi, yajibu wanda ya wajaba, aula yajibu ko bai wajaba ba. Ana gane maganan? Mutum ne lafiyayye ƙarfa, kai ka ce zai iya kama zaki ɗanye ma ya cinye saboda jarumtansa. To wannan aikin haji ya wajaba a kansa ko bai wajaba ba? Yanzu an rasa sharaɗi da bai da dukiya, amma na da me? Lafiya. Inda ake neman lafiya ya cika, duk inda za a je ko ina ne zai je, yana da lafiyar da zai je gudanar da aikin hajjin, amma bai da kuɗin zuwa. Shine mala ya ce aikin hajjin ya wajaba a kansa ko bai wajaba ba. Ya ce Allahul musta'an ko?
Ya ce wajen Allah muke neman taimako. Ainal antum, ina kuke ne? Kun sai yana magana da ɗaliban da suke gabansa, ma'ana ina hankalinku yake? Aina fiqihukum, ina fiqihunku, ina fahimtan ku yaje ne? Ya ce man istata ilaihi sabila, Allah ya ce ga wanda ya samu ikon zuwa. Hala hadha mustadi'un aula? Ya ce shin wannan mutumin ya samu istita'a din ko bai samu ba? Eh, bai samu ba. Bai da kuɗi amma akwai lafiya. Bai samu ba, sharaɗin bai cika ba kenan. Kenan duk wannan lafiyar da yake da shi kenan ba zai sa a wajabta masa me aikin haji ba, don me? Bai da kuɗin zuwa. Inda lafiya duk da ba mu je ba yanzu. Eh, za a zo kan wannan insha Allah. Ai kun san malam da ya littafin nan malami ne wanda ya rayu a zamanin mu, ma'ana wanda ya wa littafin sharhi malami ne da ya rayuwa a zamanin da haka duka waɗannan abubuwan ya san da su, kusan ya tattauna su. Ya ce insanin ƙauyin shaja, ya ce mutum ne mai ƙarfi jarumi. Iza ra'ahu zi'ibu, idan kyarkeci ko kura ya gan shi, haraba minhu, kura ma gudu zai daga gare shi. Dole ka sa akwai jarumta ko? Wa iza ra'ahu alwahid, idan wani ya gan shi daga cikin mutane, minan nas, daga cikin mutane, haraba, gudu zai yi. Ma ya kafu ala nafsihi huwa qawiyyun, ba abin da yake ji ma kansa tsoro dan shi mutum ne mai ƙarfi. Yajibu alaihi aw ma yajibu, ya wajaba a kansa ya aikin hajjin ko bai wajaba ba. Yace yajibu ya ikwan, ya ce ya wajaba ya ku yan uwa. Yace yajibu man istata ilaihi sabila, ya wajaba dan Allah ya ce ga wanda ya samu ikon zuwa. Yace law kana fil Kuwait awwara al Kuwait, inda ya kasance a Kuwait yake. Kuwait a wani ƙasa take? A'a, ba wa yankin Laraba ba, a wani ƙasa take? A East. Eh, a wani yanki take ma'ana? Ashiya. Tsakanin Kuwait da Saudiya ya alaƙansu yake? Boda ne. An gane? Shi yasa in ba ku manta ba lokacin da Saddam Hussein ya kai ma, ai kun sa abin da ya faru ko tsakanin Saddam da Kuwait din. Kuma mutane wanda Allah musu arzikin me man fetur. Yawwa. To haka tun ma'ana ana nuna ka Kuwait yana kusa da me garin Makka da Saudiya. To kaga waje ne wanda yake kusa, wanda ko da mota mutum zai iya bugowa ya taho aikin hajji din. Ya ce misali mutum da yake Kuwait ko a bayan Kuwait, yajibu, shin yana wajaba? Da ana indana ayatun min kalamin lahi azza wajal. Ya ce saboda tare da mu akwai aya daga cikin faɗin Allah da ya faɗa maɗaukin sarki inda ya ce ma hiya min kalami fulanin wa fulan, wanda wannan magana haba maganan wane ne ko wane ba, Allah ne ce me masda ilaihi sabila, ga wanda ya samu ikon zuwa. Wadihun, ya ce wannan magana a fili yake, ga wanda ya samu ikon zuwa. Ana magana kan iko, istita'a din, iko, dama, me iko me daman. Yana kusa da Kuwait, yana da lafiya da jarumta da komai, zai iya aikin haji, ya zama dole a kansa ko bai zama ba? Misali, idan a Nijar ake aikin haji, mutumin da yake Katsina aikin haji ya zama dole a kansa ko bai zama ba? To yawwa, shi ne yawwa shi ka gani? Kaga dai in aka yi maganan Katsina, aka yi maganan Nijar, in ana maganan tafiya haga ai ko da kafa za ka iya zuwa, illa kawai a ce ba za ka je rana guda ba ko kuma idan kana Katsina za ka shiga Nijar, ba wani bincike za maka na a zo a gani ba, saboda an riga an zama ɗaya. In ba ma wanda ya ƙware bai iya bambance mutumin Nijar ɗin da mutumin Katsina. Saboda me? Saboda akwai misali tsakanin Jibiya da Nijar, ai tare suke hudda, ana auratayya, ana hudda, ana komai. Bai yiwa ka bambanta, kamar Illela ne Da Nijar a Sokoto. Bai yiwu aka ce da aka bambanta su. An gane? Kusan daga komai ɗinsu ɗaya ne. To haga ya wajaba ko bai wajaba ba? An gane tambayar malam? Ya wajaba ko bai wajaba ba? Dukiya ne bai da shi, amma yana da ƙarfin zuwa. Aka ce duk nisan wajen inda a tafi ne zai iya tafiya da wannan lafiyar, zai je kuma lafiya kalau. To kuma ga tsakanin shi da inda zai gabatar da aikin hajjin nisan bai wuce kamar da na ba da wannan misalin ba. Kun ga ya wajaba a kansa ko bai wajaba ba? Shine tambayar malam. Za mu ji wani ansa zai bayar. Ya ce saboda me? Allah ya ce ga wanda ya sami ikon zuwa. Ya sami iko ko bai samu ba? Shine abin da malam yake so ya nuna mana, zai mana bayani. Ya ce nan ya share, ban san ko me aka rubuta ba. Aka ce iza kana gairu qadirin. Me aka rubuta kafin wannan? Ɗayyib ko? Yawwa, madalla. Ma'anar ɗayyib shine madalla. Iza kana gairu qadir, idan ya kasance bai da iko, la bi malihi wa la bi badanihi. Aish, ma'ana bai da kuɗin, sannan bai da lafiya, bai da lafiyan ba yanda za a yi ma iya tafiya, ya ce zai je. Yaskudu anhu ma fihi ishkal, shin aikin hajjin ya faɗi a cikin, ya faɗi a kansa? Akwai rikitarwa a wannan magana. Ya ce li'anna Allah ishtarada al-mujub listita'a, dan Allah ɗaukin sarki ya sharɗanta liwujubil istita'a, wajabcin da ke sa ya hau kan mutum shine yana da dama. To shi wannan ba kuɗin ba lafiya. Wa hal istita'a shar'iyya sharɗi lil wujubi? Malai ce shin ana ta maganar istita'a, shin wannan istita'a ɗin daman a shar'ance sharɗi ne na wajabci, au sharɗin lil ada, ko sharɗi ne na aikata aiki? An gane ko? Ko sharɗi ne na aikata aiki? An san ma'anar sharɗi na aikata aiki? Akwai sharɗin shar'iyya, akwai sharɗin lil ada. Akwai sharaɗi na shari'a, shari'a ne shar'anta wannan abun. Akwai kuma sharaɗi na gabatar da aikin. In za ka yi aiki kaza sai da sharaɗi kaza. An gane ko? Wanda shi ma malam zai mana bayani. Ya ce misali zalika, ya ce misalin haka, imratun ganiya, ya ce mace ce mai dukiya, mawadaciya. Na tsallake? Au sharɗin ada, sai ce me? In tabi, ka faɗauku, ma'ana ka kula. Hal istita'a a shar'iyya sharɗin lil wujub, shin istita'a na shari'a, samun dama na shari'a, sharɗi ne na wajabci, au sharɗin ada, ko sharɗi ne na aiwatar da aikin? Misali zalika, ya ce misalin haka, imra'atun ganiya, mace ce mai dukiya, qadiratun bi badaniha, tana da iko kuma ta yi aikin hajjin da jikinta, lafiyar ta kalau. Lakin lam tajid muharraman, sai dai ba ta da muharrami, ba ta da muharrami da za su tafi aikin hajjin tare. Hiya al'ana qadiratun qudratun hissiya, ya ce ita fa tana da ainihin iko, iko da ake buƙata na jiki da dukiya tana da shi. Lakin na shar'an gairu qadiratun limaza, sai dai a shar'ance ba ta da iko. Saboda me? An gane bambancin shari'a da kuma aikin haji, ma'ana sharaɗi na wajabci da sharaɗi na shari'a. An gane bambancin? Idan aka ce sharaɗi na shari'a, ko in ce idan aka ce sharaɗi na wajabci, na sharaɗi na gudanarwa, na aiwatarwa. Sharaɗi na aiwatarwa shine abin da zai sa ka yi aiki, abin da ake kallo a wajenka shine ana so ne ka yi aikin. Ba za ka yi aikin sai ka samu dama kaza da kaza da kaza da kaza. To kana da wannan daman, kenan aikin ya hau kanka. Dama abin da ake so ka samu ka yi aikin ka samu. Misali dukiya da lafiya, kana da dukiya kana da lafiya, wannan sharɗi ne na me da zai sa ka yi aikin hajjin. To amma sharɗi na shari'a shine gashi ka mallaki lafiyan, ka mallaki kuɗin, To amma akwai wani sharɗi da shari'a ta ɗaura maka cewa in ba ka cika shi ba, to aikin hajjin ko kana daman yi bai yi ba. Shine ka mana misali da mace, ga kuɗin ga lafiya, amma matsalan ba ta da muharrami. Saboda me? Manzon Allah ya ce baya halatta ga wata mata ta yi tafiya sai tare da muharraminta. Kada ɗayan ku ya keɓanta da wani mata sai tare da muharraminta. Kada ainihin wata mata ta yi tafiya na uni guda sai tare da muharraminta. To banta na zuwa aikin hajji. To wannan muharramin da aka ce ba dama mace ta yi tafiya sai da muharrami, ga shi ta duken ga lafiya amma ba ta da muharrami, shine ya ce yanzu an samu sharɗi na shari'a ya me ya faɗa, ma'ana yana kanta bata cika shi ba. Mala ya ce me yasa? Ya ce la'annaha malaha muharramun, dan ba ta da muharrami. Wa hiya mamnu'a shar'an min safar, kuma ita a wannan halin an hana ta yin tafiya a shar'ance. An hana ta yin tafiya a shar'ance in ba ta da muharrami. An gane ko? To yanzu mata da suke zuwa aikin hajji a Najeriya, aikin hajjin yayi ko bai ba? Kai ka faɗa. Eh, za mu tattauna ko? Fa hal yajibu alaiha, shin ya wajaba a kanta aikin hajjin a wannan halin? An ta hijja ta yi aikin hajji, aula yajib ko bai wajaba ba? Ya wajaba ko bai wajaba ba? Abin da ta rasa shine muharrami. Naqul, mala ya ce abin da muke cewa a nan shine, amma bi badaniha fala yajibu, ya ce ta hanyar jikinta bai wajaba ba. Wa amma bina'ibiha fa yajibu, amma ta hanyar ta sanya na'ibi wakili wanda zai je ya mata ya wajaba. Li'annaha qadiratun, dan ita tana da iko. Walakin al-mazhab inda Hanabila anna zalika shartun lil. Yace sai dai mazhaba matafiya na ainihin Hanabila a wannan waje shine sharɗi ne na wajabci. Wa ala hadha, a bisa wannan, fa yashtardu liwujubil Hajj qudratul shar'iyya, to yana zama sharaɗi na wajibi wajen gabatar da aikin hajji a wajen mace ya kasance tana da iko, iko na shari'a, wal hissiya, da kuma na lafiyan jiki da kuma dukiya. Wa bi zalika nuduma inna akhawatina allahi, da haka sai mu ainihin natsar ma natsantar, ma'ana mu sanya nutsuwa ga 'yan uwanmu mata. Yaktaruna wa yahzun, wanda suke shiga damuwa suke bakin ciki, iza lam yakun indahunna muharramin, idan ba su da muharrami. Wa naqulu, sai mu ce da su, ashardu law a abashirko, ma'ana an abashirna, ana muku bishara, law laqiyatuhunna Allah bila hajjin falaysa alaykinna shay'un, a alaikunna shay'un. Yace idan kika haɗu da Allah baki aikin hajji ba, babu komai a kanki. Limaza? Saboda me? La'anna al-hajja la yajibu alaihinna, saboda aikin hajji din bai wajaba a kansu ba. Kama annal faqir idza laqiya rabbahu wa huwa law lam yuzakki hal alaihi shay'un, kaman talaka ne wanda ya haɗu da ubangijinsa amma bai yi zakka ba, shin zakkan ta zama dole a kansa ne? Ma alaihi li'annahu ma indahu malum, ba zakka a kansa dan bai da kuɗin da zai ba da zakkan. Falhamdulillahi ala na'amihi, godiya tabbata ga Allah akan ni'imansa. Ya'ani yambagi a annana nuduma inna nisa li'anna ba'dan nisa tahzin hazanan shadidan. Yace ya kamata mu ainihin nuna wa mata su natsu su fahimta, saboda wa'insu mata suna baƙin ciki, suna shiga damuwa mai tsanani. Hatta inna ba'aduhunna tu'sillaha wa tahajja bila Muharram, har wa'insu daga cikin matan ma suna zuwa su yi aikin hajji su saba ma Allah saboda suna aikin hajjin ba muharrami. Subhanallah, malai ce tsarki ya tabbata ga Allah. Kaifa tataqarrabu ila Allah, ta ya zaki nemi kusantaka zuwa wajen Allah Bi ma'asiyatihi, da saba masa. Haza galat, ya ce wan azim, ya ce wannan kuskure ne babba. Wa wasafuhu, kuma wannan ma'ana wauta ne. Fa haza shurudun wujubul hajj, wannan shine sharuɗa na wajabcin hajji. Qala an-nazimu fi hadha shurud, mawaƙi ya faɗa game da waɗannan sharuɗa. An gane bayanin da malam yayi kenan. Ita mace ya su Hanabila a nan sun nuna mana cewa sharɗi ne na wajabci, sharɗi ne na wajabci. Kuma samun iko a wajen mace ba zai ba ta dama ba har sai tana da muharrami, sai tana da muharrami. Gashi ta mallaki dukiyan, tana da lafiya, yana zama dole a kanta ne a je a yi. Amma ita a karan kanta ta yi aikin hajjin bai zama dole a kanta sai da wa? Muharrami. Wannan shine fitawan malamai, musamman malaman Saudiya mafi yawa, wannan shine matafiyansu. Mace bai halatta ta je aikin hajji sai tare da muharrami. Suna da hujjoji da dama. Mun san lokacin da aka kawo maganar muharrami, mun san cece ku ce ko. Wannan shine tafiyar mafi yawancin malaman wannan waje. Amma kamar yadda muka sani, wasu malamai suna cewa idan akwai tawaga amintacciya, tawaga amintacciya, ma'ana yanzu kamar mu nan Najeriya aka ce mutum za je aikin hajji, yanzu Allah ya hore mun dan je aikin hajji, na biya na je, sai Allah ya ƙala hore mun da dan iya biya wa iyali na ta je. To yanzu ban da dama in biya mata ta je sai me? Sai idan na da kuɗin da zan biya ma wani muharrami, wani ƙaninta ko wani wanta, wani da ko mu tafi tare, ko in haƙura mu samu kuɗin mu tafi tare gaba ɗayan mu, ko kuma in biya ma ƙaninta ko wanta su tafi tare.
To malam, ba dama yanzu in na je biya mata ta tafi ita kaɗai.
Shi ne.
Hajjin bai yi ba.
Bai yi ba, bai yi ba. Na? Ai Saudiya abin take kallo shine ita su Saudiya fa ba su san ka ba su san ta ba. Idan aka zo aka ce matarka ce, aka haɗa muku biza, matarka ce, kai mijinta ne, su abin da suka kallo shine kawai su kalli takarda, su duba su ga dai mai kyau ne, original ne, kuma kaza kaza, eh, shikenan. Ba shi ka dinga yin mijin biza ba. Su daga abu ya tabbata a takarda, shikenan, su karɓa su yi aiki da shi. Yara su yi su gano cewa ba matarka ba ce? Za su gano ba mijinta ba ne kai? Ba ta iya ganowa ba. A takarda su abin da suke kallo kenan, ya tabbata a takarda kaza kai a matsayin mijinta ne, ita a matsayin matarka ne, shikenan, da shi za su yi hukunci. Eh, to da su ba su da laifi ai. Eh, ko da kuka yi wannan ciwaciwan, to ku ne abin ke kanku. To amma mu a nan, musamman masaban da muke nan na Malikiya, suna da fahimtar cewa idan akwai tawaga amintacciya babu laifi ka tura matarka cikin wannan tawaga amintacciya je su gabatar da aikin hajji ta dawo, ba laifi ba ne. To ƙarƙashin wannan da dama malamanmu suka ainihin tsaya a kai wajen fatoyi wa'insu daga ciki akan cewa lallai babu laifi. Wannan fahimta da kuma a tafiyan da su malaman Saudiya suke tafiya a kai, amma mafi yawa lallai malamai sun tafi akan cewa babu laifi in akwai wannan. To amma duk da wani suna ganin cewa a'a, maganar nan fa yana nan, saboda hadisi ne ƙararnasi ne. Tafiyan wuni guda fa aka ce bai halatta mace ta yi sai tare da muharraminta. To na kuma zuwa aikin haji, matan kowace, in dai budurwa ce, in dai mace ta balaga, ba sai matan aure ba, in dai ta balaga bai halatta ta je aikin haji sai da muharraminta. Shi yasa tura yara da ake karatu waje, 'yan mata, mutum laifi yake, laifi ake yi, laifi ne. Ko ka tura ɗiyarka boarding school ta balaga, laifi ne. Sai tare da muharrami, sai tare da muharrami. An gane wannan magana? Magana ne mai ƙarfi matuƙa yan uwa. Illa kawai malamai suna kallon yanayin kowane irin ƙasa. Kun ga kamar mu a nan ƙasan, kamar yadda na ce, idan har aka samu masaba kaza kaza, aka samu wani ɓangare a masaba da aka ɗan sassauta wani abu, to malamai suna kallon yanayin ƙasan da al'umman ƙasan, sai su ga to wani hukunci ne, wani fatawa ne zai dace, zai zama sauƙi wa al'umman ƙasan, musamman a yanayin da ake ciki. In dai akwai wani dama ko ƙofa da malamai magabata suka bayar, to sai a kalla, sai a kalli yanayin, Amma inda akwai dama, wannan shine asalin abin da shari'a ta ɗaura, kada mace ta yi tafiya sai da muharraminta. An gane ko? Isa na gane, za ku ga a nan malam bai bada wani option ba, Muhammad Salihu Usaimin bai bada wani zaɓi ba, don shine abin da doron nasi ya fi tafiya a kai kuma ya fi zama daidai. An gane ko? Amma duk abin da ya zo ba lalura kuma wannan matsayin shi daban. Ga abin da mawaƙin yake cewa: Alhaji wal umrata wajibani fil umri marratan bila tiwani bi sharɗi islamin kaza hurriya aqalin bulugun ƙudratin jaliya. Yace alhajju, aikin hajji, wal umra, da umara, wajibani, yace wajibai ne guda biyu. Wannan fa da yace wajibai ne, ba fa yana nufin cewa umaran ma wajibi bane fa, salo ne na waƙa. Kun san idan mutum in Bahaushe zai yi waƙa, za a ga akwai abin da in ya zo magana da Hausa zai karya. A ƙa'idan Hausa ba haka ya kamata faɗa ba, amma a waƙa ya halatta ya faɗa haka. An gane? Saboda waƙa yake yi. To haka a Larabci ma zai karya ƙa'idan, saboda ba zai yiwu a waƙa ya zo da abin ba. Wannan shine abin da zai bada sakamakon da ake buƙata a waƙa. Fil umri marratan, ya ce a shekara mutum ya yi aikin hajji sau ɗaya shine abin da yake wajibi. Bila tuwan, ya ce ba tare da jinkiri ba, ma'ana da gaggawa. Bi sharɗin, amma fa da sharɗi, Islam, ya kasance musulmi, kaza hurriya, kuma ya kasance ɗa ne shi ba bawa ba, yana da inci. Aƙalin bulug, ya kasance mai hankali ba mahaukaci ba, balagagge ba wanda bai balaga ba. Wanda bai balaga ba, ba dole bane aikin haji a kansa, illa in yayi za a ba iyayensa lada. Ƙudurtin jaliya, kuma yana da iko, iko abin da ake kira da iko dama shine ma'anan jaliya, asalin iko, asalin dama, ba ɓangaren shi da dama ɓangare babu dama ba. Yanzu kaman bawa, kaga bai da ko duk duniya in dukiyarsa ne, bai da dama ya je aikin haji. Mun karanta a baya ko? Bai da dama ya je aikin haji saboda bawa ne shi, dole sai ubangidansa ya bashi iko. An gane ko? Sai ya bashi iko. In ya bashi iko din ma mun ga abin da malai tattauna mana a baya. Allah ya sa mu dace. Cewa qawlu bila tiwan, yace faɗin sa da yace bila tiwan, yace ya'ani yajibu ala faur, ya zama dole a kansa cikin gaggawa je ya gabatar da wannan aikin hajjin. An yu'addal hajja, ya ainihin gabatar da aikin hajjin. In tabihu hadhil nuqta, malai yace ku lura ku faɗa ku game da wannan ɓangaren. Yace muhimmatun aidan, tana da muhimmanci ita ma. Hal iza qadara al insanu ala al hajj, shin idan mutum yana da ikon yin aikin hajji, yajibu alaihi an hijja fauran, shin dole ne a kansa cikin gaggawa ya je yi wannan aikin hajjin? Ka kaman sallah, inda ta waje ba kanka ai ba a cewa kana jinkiri ko, daga lokaci yayi kawai ana so ka je ka yi. Aw huwa ala taraki, ko kuma a'a an ba shi dama yana iya dan jinkiri, ba dole sai ya gaggawa ba da ya samu dama yana iya jinkiri. Iktalafa ulama fi hadhihi mas'ala, yace wannan matsala malamai sun ƙara wa juna ilimi akai. Fa minhum man qala ala taraki, cikin saƙon da suka ce a'a, a hankali a hankali ma yana da dama ya hankali a hankali ya tafi ya je yi, ba dole bane cikin gaggawa ya je yi. La'anna al-umara kullahu waqtun lil hajj, la'anna al-umri kullahu waqtun lil hajj, dan ainihin shekara gaba ɗaya, ma'ana rayuwar mutum gaba ɗaya gaba ɗayansa lokacin aikin hajji ne. Fakama anal insana fi sala lahu an yusalli fi awwal waqti, kamar da mutum a cikin sallah ana buƙatan ya sallah a farkon lokaci, wa fi akhiril waqti, kuma yana iya sallan a ƙarshen lokaci, ba laifi bane. Haula'i yaquluna, wa'annan suna cewa ala hajju la yajibu fil umri illa marratan, yace ai a rayuwar mutum ka cukan aikin hajji ba ta wajaba a kansa sai su ɗaya, ko ba haka bane? In kai so ɗaya shikenan ka sauke wajibi. Idan in hankali kuwa fal umru kullahu waqtul lahu, to rayuwar mutum gaba ɗaya lokacin aikin hajji ne. Ana gane maganan? Idan aikin hajji ba ta zama dole akan mutum, sai tana zama dole akan mutum ne so ɗaya a rayuwansa. So ɗaya in kai shekara 100 a duniya, in ka taɓa zuwa aikin hajji so ɗaya ka sauke wajibi. An gane da kyau? Duk abin da za ka yi daga baya nafila ne.
Ko aikin hajjin ko umara na dama umara na fila ce. To kaga idan kai da kai shekara 100 a duniya, in kai aikin hajji sau ɗaya ka sauke wajibcin da yake kanka. Ashe kenan duk wannan iya shekarun lokacin aikin me hajji ne a wajenka. Na ga dama in tafi yau a wannan watan, na ga dama watan gobe, na ga dama shekara mai zuwa, na ga dama shekara 5 ma mai zuwa. Abin da ake so dai kada in bar duniya ban yi mai ba, ban yi aikin hajji ba. An gane? Kada in bar duniya ban yi aikin hajji ba, shine abin da ake buƙata. Allah ya sa mu dace. Ya ce a wa aidan ya ƙulun, kuma suna cewa inna Allah farada alhajja fil sanati sadisa aw sabi'a, lalle Allah ya farlanta aikin hajji ne a shekara ta 6 ko a shekara ta 7. Wal hajjar nabi sallallahu alaihi wasallam illa fil ashira, amma annabi bai zo ya yi aikin hajji ba sai a shekara ta 10. An farlanta aikin hajji ne, an wajabta aikin hajji ne a shekara ta nawa? Shekara ta 7 ko ta 8. Amma annabi bai zo ya yi aikin hajji ba sai a shekara ta 10. Kenan inda daga wajabtawan ka zo ana so ka yi da gaggawa, annabi ba zai jira har ya ƙara shekara nawa ba, shekara 3 ko 4 kafin ya zo ya aikin hajji, ba zai yiwu ba annabi ya haka. Fa naqul, malai ce to sai mu ce inna nabi sallallahu alaihi wasallam a akara alhajj lil musliha azima, sai mu ce ai annabi sallallahu alaihi wasallam ya taƙaita, lakinna ko haka ne ko? Eh, walakin a to na tsallake kenan ko? Ya ce illa fil ashira lakin hadha alqaul da if, haka ne ko? Ya ce sai dai wannan magana magana ne mai rauni. Ya ce amma min haisu dalil, ya ce amma ta hanyar dalili faƙaɗe araftum, haƙiƙa ku kun sani anna dalila ya dillu ala anna alhajja innama furida fi sanati tasi'a, abinda dalili ke nunawa da hujjoji cewa aikin hajji an farlanta shi ne a shekara na 9. Walakin hatta alal hadal qaul, har a bisa wannan maganan ma da su suka faɗa, ya kuluna suna cewa annabi sallallahu alaihi wasallam, daga annabi sallallahu alaihi wasallam lam yahij fi sanati tasi'a a akirahu ila al-ashira, a akarahu ila al-ashira. Yace annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi aikin hajji a shekara ta 9 ba, ya yi jinkirin sa ne zuwa shekara ta 10. Fa naqulu, sai mace ina nabi sallallahu alaihi wasallam akara al-hajj li musliha al-azima, musliha azima, sai mace annabi ya yi jinkirin aikin hajji ne saboda wani maslaha mai girma, saboda zaman lafiya, maslaha mai girma. Kamar yadda muka sani za mu zo mu je da malam zai mana bayani, matsala ne ya taso wanda shine kawai hanyar da shine kadai hanyar da annabi zai bi, an gane, shine kadai hanyar da annabi zai bi ya ainihin gyara ainihin abin da yake yi, ma'ana ya gyara tsakanin shi da kafirai kuma su fahimce shi su ma, shi ma a fahimce su kuma su samu daman gudanar da wannan aikin hajji din. An gane ko? Ya ce tafawwata a law hajja wala yafutul hajji, ya ce ta kubuce masa, ya ce kuma aikin hajji baya kubucewa, inda ya kubuce to magana ya ƙare kenan, amma bai kubucewa. Lau akarahu, ko da mutum ya jinkirta shi, yana kana da dama gaba kai. Wa hiya istiqbalul ufudi allazina yafduna ila al-madina, ya ce shine ainihin fiskantan wa'ansu taron jama'a da suka ainihin kamo hanya zuwa Madina cikin musulmai, la ya ta'allamu ahkamu dinahum, dan su fahimci hukunce-hukuncen addininsu, minan nabi sallallahu alaihi wasallam, daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa aidan fi tilka sana, a sanatu tasi, ya ce kuma sannan a wannan shekaran, shekara na 9 din, kana fil hajji, annabi ya kana fil hajjaj, an gane, ya ce annabi ya kasance a cikin ainihin mahajjata din da za su je su yi aikin hajjin a wannan shekaran, kaletu minal mushrikin, za a samu cuɗanya da mushrikai tun su ma suna yi, tun a lokacin ba a ja makafirai na Makka layi ba.
To za a je a haɗu ga musulmai ga kafirai kuma ana aikin hajji tare, zai yiwu? Kuma sannan kafirai nan suna aikin hajji ne tsirara. In ka ga mutum da kaya a jiki, to wanda kaya ne na halal, wanda ba da kuɗin zalunci ba, ba kuma ta hanyar zalunci ba, ko kuma ya zo garin Makka ya je ya karɓi hayan kaya ya sa. In ko ba haka ba, sai dai ya zo ya aikin hajjin tsirara. To ta ina musulmai yanzu su kalli mutane tsirara kuma suna aikin hajji tare da su?
To malami sa suke haka su.
Haka tsarin su yake. Ai kafirai ne a lokacin, kafirai ne, ba suna tafiya ne akan tsarin musulunci ba. To shi yasa da wa'annan dalilai, sannan ga wa'ancan mutane musamman suka yi tawaga guda don zuwa Madina don su zo su fahimci addini a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, su koma garuruwansu. Kuma wannan yana da mahimmanci matuƙa. Sannan aikin hajjin nan ana iya jinkirinsa, shekara mai zuwa ma aji, shekara 2 mai zuwa ma aji. Wannan shi yasa sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ga to bari ya tsaya ya ainihin kula da waɗannan mutane, ya ji kukansu kuma ya magance musu, ya yi musu abin da suke buƙata, a ji a ci gaba da yaɗa shekara mai zuwa ɗin aji. Shi yasa Annabi bai je ba. To waɗannan dalilai, kun ga dalilai ne waɗanda suka cancanci dan su da yawa a rayuwa. Malaman usulul fiqh suna maganin cewa idan aka ce ga abu mai muhimmanci, ga mafi muhimmanci, to kullum mafi muhimmanci ya kamata ka fara yi. Duk suna da muhimmanci, amma wani ya fi wani muhimmanci. To a ƙa'ida mafi muhimmancin shi ake yi kafin ka zo ka yi mai muhimmanci. An gane ko? Wannan kuma ko a rayuwa ana buƙatar haka. Ya ce li'annal fatu Makka qabla zalika, dan fatahu Makka ya faru ne kafin haka bi sanatin, da shekara ɗaya. Fatahu Makka ya faru ne kafin haka da shekara ɗaya. Ma'ana lokacin da aka zo aka ainihin buɗe garin Makka ya zama garin musulunci. An zo an buɗe garin, an kafin a buɗe garin Makka a matsayin garin musulunci da shekara ɗaya, wannan matsalan fa ya faru. Kenan a lokacin ba a sanya wa mushrikai doka ba kamar da na faɗa. Fa hajja kathiru minal mushrikin, wanda kafirai da yawa mushrikai sun yi aikin hajji a wannan lokacin tun ba a sa musu doka ba. Faradar Nabi sallallahu alaihi wasallam an yakuna hajjuhu a ish khalisan lil mu'minin, ولذلك في ذلك العام عام تسع أذن المؤذن، يعني أعلى أعلن المؤلن أن لا يحج بعد العام مشرك ولا يطوف بالبيت أريانا. Yace a wannan rana abin da Annabi yake so shine an ya kuna hajjuhu ish, ma'ana aikin hajjinsa ya kasance kamanya kowane a wani irin tsari. Kalmar ish ɗin nan salon magana ne. Eh, an gane ko? Ka ce aish, ai da ka ji ana magana ce aish, kana magana ka ce ma mutum wani aka muka ce ya kaza, ko kamar yadda Bature ke yi, ko ya ce ko Balarabe ce ya ani ya ani, an gane ko? Ya ce you know, you know, an gane? Ai salon magana ne. Yawwa, to wannan shine. Ya ce a'a, Annabi yana so ne kasance aikin hajjin sa kalasa lil mu'minin, tsantsa da mu'minai za a yi, babu wani mushriki ko ɗaya, daga shi sai sahabbansa, su kaɗai ke so su yi aikin hajji. Wannan shine asalin manufan Annabi. An gane ko? A ya ce wali zalika fi zalika al'am, don haka a wannan shekaran amutis, a shekara na tara ɗin, azanul mu'azzin, me yi kuwa je yi kuwa, yani alin almu'allin, ma'ana mai shela ya je shela, ala yuhijja ba'd al'am mushrikun, ya ce daga bayan wannan shekaran kada wani mushriki ya ƙara aikin hajji. Daga yau kada wani mushriki ya ƙara aikin hajji. Wala ya tsufi bil baitul uryanan, kuma kada wani ya ƙara yin dawafi a ɗakin Allah tsirara, kada wanda ya sake yin haka. Kun ga an sa musu doka. Kaga yanzu kana so ka yi heka musulunta kenan. Na'am. Na'am. Na kada mu kwana a daji, bari mu ƙarasa wannan ko insha Allah.
Cewa sawab, mala ya ce abin da yake daidai, huwa annal hajja wajibun alal fauri, ya ce lalle aikin hajji dole ne a yi shi cikin gaggawa, min alhini, a lokacin da mutum ya samu dama. Ya ce a tattun shuruɗil wujub, shin sharuɗa na wajabci sun cika ko ba su ainihin cika ba? Wa qad araftum butulan istidlalihim, ya ce mun riga mun san daga cikin rashin ƙarfin hujjan su da suka kafa hujja bil aya, wannan ayan da ya ce wa atimmul hajja wal umrata lillah, ku cika aikin hajjin ku da umra saboda Allah. Wa araftum butulan istidlalihim, ko mun ƙara sanin rashin ƙarfin hujjan su bi ta'kir nabi sallallahu alaihi wasallam alhajj anil sunna anil sanati tasi'a. Mun gano haka ta jinkiri da annabi sallallahu alaihi wasallam yayi na aikin hajji da yayi zuwa shekara na 9. Amma qauluhum innal hajja la yajibu fil umri illa marratan, ya ce amma faɗin su cewa aikin hajji bai wajaba akan mutum sai ainihin so ɗaya a rayuwarsa, ce fal umru kullahu, shi ainihin rayuwar mutum gaba ɗaya, wa qutuhu, lokaci na aikin hajji, ce fa yajuzu fi awwalihi wa akirihi, yana halatta a farkonsa a ƙarshensa, ma'ana a farkon rayuwarsa ko a ƙarshen rayuwarsa aikin hajji na wajaba ma'ana a kansa. Fa yuqal, ana iya cewa da su, man allazi yatadammanu an tabqa qudratul insan alal Hajj, ya ce wane ne yake da dama da iko da zai lamunci ci gaba da mutum ya tsaya bayan ya samu dama akan aikin hajji har ya kai wani lokaci? Alaysa mumkin an yumarrida, shin ba zai yiwu ya rashin lafiya ba? Wa yamkunu an yaslibu almal, shin ba zai iya yiwuwa a waye gari ma an sace mai dukiyar ba ko ya rasa dukiyar? Wa yumkin an takuna al-tariq mukawwafa, shin ba zai yiwu a ce hanyar ma an samu rashin aminci ba, tsoro da sauransu? Duk wannan abu ne wanda zai yiwu, an gane ko? Wa yumkin an ya muta, kuma zai iya yiwuwa ma a ce ya mutu. Ce kullu haza mumkin, duk wannan abu ne da zai yiwu gare shi. Fa kaifa aikiru ma aujaba Allahu alaihi, to ta yaya zai jinkirta abin da Allah ya wajabta masa, au an amallahu alaihi, ko kuma ni'iman da Allah ya masa bi tawfir shuruɗi, kuma gashi ya gama cika sharuɗa kuma a ce jinkiri. Yace fa sawabu izan, abin da yake daidai, annahu yajibu alal fawr, dole ne ya aikata aikin haji da gaggawa a kan lokaci, matukan ya cika sharuɗan da ake buƙata. Allah ya sa mu dace. Kurakurai Allah gafarta mana, daidai Allah ya ba mu ladan shi, Allah ya sanya karatun mu albarka, Allah ya rufa mana asiri. Assalamu alaikum warahmatullahi.